Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Labari mai daɗi. A yau a cikin Makalondi, Armée nigérienne sun ka yi wata opération de grande envergure. Opération inda ta ba su dama kashe ɗan ta'adda 146. Suka kama 53 a raye, suka samu moto 108 da waɗannan 'yan motunan masu ƙawa uku guda huɗu da biduduwan mai da kayayyaki dai irin waɗanda ba ku tsammani. Allahu akbar. Wallahi ban taɓa jin daɗin da irin na yau ba. A lokacin da mutane makiya suka samu gaba, Allah yana ba su zawonmu galaba akan waɗanda suka ce sai sun ga baya gare mu. Ku natsu, ku lura, duk abin da aka sa Allah gaba akan ci nasara a kansa. Wallahi. A nan muke kiran shugabanninmu su ji tsoron Allah akan tsoron da suke ma Allah, su ƙara jin tsoron Allah, sai Allah ya ba su galaba. Allah ka ƙara ɗaukaka su zawonmu. Allah gare ka kaɗai ne muke nema, ba ma nema a wajen kowa in ba wajen ka ba. Kai kaɗai muka dogara gare ka Allah. Duk duniyan nan babu wanda mu muka yarda da shi bayan ka. Duk wanda ya ce zai hana mu kwana, ka hana shi tsayawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Ta rikice tsakanin Laurent Gbagbo na Cote d'Ivoire da Alassane Ouattara, harkokin zaɓe wanda za a yi na shugaban ƙasar Cote d'Ivoire, sannan kuma da jinjina ga manyan sojawanmu na Niger da ƙara ƙarfin gwiwa da suka matasan sojawa namu na cikin daji. Cikin dai ƙarin ƙarfin gwiwa wanda mun gani amma sojawa, manyan sojawanmu wanda har akwai su chef d'état major General Salaou Barmou da chef d'état major na sojawan ƙasa Armée de Terre General Maman Sani Ciyau da manyan komandan na zone zone daban-daban, wanda don su ƙara ma matasan sojawanmu ƙarfin gwiwa, sai ya zamanto ranar sallah shekaran jiya nan su wa'innan manya-manyan generalin da manya-manyan komandodin nan ba su yi sallah a gidajensu ba, sai suka je daji a duka wurin zone de defense, wuraren kamfani na cikin daji inda sojawa suke, suka je suka rarraba suka yi fasin sallah da su. Yawancinsu babu wanda ya yi babban general dai wanda komandan ne ko kuma general ne, akwai ƙasashen shi akwai sojawa wanda ya yi sallah a gida. Su ma daji suka je suka yi abin da sojawan suke rayuwa, su ma suka rayu da shi don su nuna musu da cewa Nijar sojawanmu daga bisa har ƙasa tare ne, kuma su manyan idansu yana bisan yara matasa sojawa da suke daji, kuma suna ƙara tabbatar musu da cewa za su saya musu kayan yaƙi, za su saya musu abubuwa da ya kamata don su kare ƙasa, tunda wa'innan yaran matasan sojawa namu na daji su ne tsaron ƙasa, su ne katanga ta farko da take kare mu. Mu duka, Garde Nationale, gendarme, police, dukansu dukansu gaba ɗaya su suke kare mana ƙasa. To muna jinjina ma manya-manyan sojawanmu na Force Armée Nigérienne da suka ɗauki wannan initiative, suka ta yi suka zamna suka yi fasin sallah tare da matasan sojawa na cikin daji don su ƙara musu ƙarfin gwiwa. Muna fatan kullum haɗin kai da example mai kyau tsakanin sojawanmu na cikin Nijar da sojawanmu na IS da sojawanmu na Afirka don tsaro ya zo. Sai cikin abubuwan da suke faruwa a wurin tsaro. Ƙasan Mali mun gani kwana biyu nan yanda aka nema a kawo musu hari daban-daban da ake yi duka, da har gidajen talabijin wanda ba su son ƙasashen Afirka da alheri suke nuna da cewa 'yan ta'adda sun ma yi zarganiya a cikin wurare da yawa na Mali. To gaskiya abu, alhamdulillah, sojawan ƙasar Mali suna nan suna taka-taka da 'yan ta'adda, suna ba su zafi. Har ƙarshen bayani wanda muka gani ya ta yau na chef d'état major daga Mali na cewa a kaɗan a kaɗan akwai matattara guda biyar ta 'yan ta'adda wanda sun ƙona ta ƙarmus har ƙasa ta tashi, kuma suna ci gaba da bibiyan duka inda a ta'adda suke a duka faɗin Mali. Haka kenan kuma a wajejen Burkina, a Niger, duka ana ƙoƙari a kawo tsaro. Sai Cote d'Ivoire.
Bayan Alassane Ouattara ya ajiye takarar shi na ya zama president a karo na huɗu, wanda abu ne ya saba ma kundin tafiyansu na Cote d'Ivoire, ba shi kaɗai ba, har ya hidda duka masu ƙarhi wanda su ne suke iya yin takara mai ƙarhi tare da shi, su Laurent Gbagbo da sauransu. To Gbagbo cikin wata hitawa da ya ce ma mutanen shi masu bibiyan shi su shirya don a yi gwagwarmaya. Ya ce su ba za su yi shiru ba. Wai yanzu Alassane Ouattara bayan an ba shi manda ɗaya, ya yi ta biyu, ya yi ta uku, kuma yanzu yana so ya yi ta huɗu. Laurent Gbagbo ya ce ma mutanen shi wannan abun ba zai yiwu ba. Trop c'est trop, ya ce abin ya yi yawa, kuma ya ce ma mutanen shi su shirya. Ban ma kowace ƙasa fatan shari, amma dai kam abun da Ouattara yake yi a Cote d'Ivoire kenan yana yiwa ya je ya taso musu wata hayaniya a gaba wanda za ta kawo sababin a yi wasu kashe-kashe, wanda ban mu fata. Kullum alheri muke ma fatan ko wasu ƙasashe, da fatan wannan zaɓen nasu zai zo ya huce lahiya ba tare da an tado tarzoma ba wanda za ta kasan ta taɓa 'yan ƙasan, ta taɓa mutanenmu dubunnai da suke Nigeria a Cote d'Ivoire. Allah ya ƙara tsarewa. Rwanda da wani kwamite da ake kiran shi CEEAC, kaman ECOWAS kin Afrique Central. ECOWAS sai da yawo ƙungiyar ƙasashen Afrique de l'Ouest, Afirka ta Yamma. To akwai CEEAC, Comité Économique des États de l'Afrique Centrale, yana haɗa su Rwanda, su Chadi, Central Afrique, Gabon, su Cameroon. To Rwanda ita ma ta yi na IS, ita ma ta jaye daga wannan ƙungiya, ta ce ƙungiya ce wanda yanzu ta kauce daga tafiyan da take na haɗin kai, na haɗin kan ƙasashen region kinsu na Central Africa, tunda sun je sun goya ma RDC, Congo Demokratiya, sun goya mata baya cikin rashin adalci ga Rwanda. Rwanda ta hito bayani ta ce ita ma ta jaye daga wannan community. Abubuwa sai ƙara shakulewa suke a Afirka saboda sababin cewa yawancin manyan ƙungiyoyin nan da ake kafawa ana tafiya da su ne da ra'ayin wasu ƙasashe daga waje, ba da ra'ayin ƙungiyoyi namu na cikin gida ba. Yanzu gashi nan ECOWAS ta fara faɗuwa, mun gani su ma wannan CEEAC, Communauté Économique na Afrique Central, gashi nan Rwanda ta jaye. Babu mamaki a kwana biyu mu gani Chad ta ce ta jaye, tunda kusantar da Chad take yi da IS nan tana iya jayewa ta ce ita ma ta shiga IS. Duk da yadda ake fatan alheri muke ma ƙasashen mu na Afirka, ƙungiyoyin nan da ba su da amfani ba dole ba ne zama a cikin su. Cikin 'yan labarurruka kenan namu, sai mu haɗu da ku a ƙarin labarurruka. Mu ci gaba da haɗin kanmu 'yan Nijar, kan mu bari wasu abubuwa su zo su shiga mana cikin kai su sa muna cin juna, don ƙasar nan tamu ce, in ta ɓace mu, mu ne za ta ƙare ma. Mu je ƙasashe muna roƙo a bar mu mu zamna, kuma in ta gyaru mu ne alfaharin gyaruwanta, mu ne za mu ci amfaninta. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ƴan uwana ƴan Nijar, alhamdulillahi rabbil alamin. Ina muku gaisuwar fata alheri, ina neman wanda ya ga wannan bidiyon ya like ya partage. Alhamdulillah, kamar yadda kuka ji muna gaya muku ko da yaushe a region kin Tillabéri. Muka ce harkar nan ta tsaro ta region Tillabéri, kuma to tai a hankali insha Allah za a ciyo nasara akan ta. Kuma mun gani alhamdulillah ana ga cin nasara sosai. Da yake ƴan Nijar saura ba irin wanga bidiyo suke gani ba. Irin wanda ya samu na sheri shi sun kai gani, ba su gani irin wannan. To mu kuma ko da yaushe za mu kawo muku wannan, kusan cewa ko da yaushe ana nan kuma ana cin nasara. Ko da yaushe kuma sojoji suna nan, suna ba su zaune ba su tsaye bisa ga su kare lahiyar mu. Kamar yadda na gaya muku shekaran jiya ga sallah, duka wani babban soja da ka sani yayi sallah a wata cikin wata kwamfani na cikin daji saboda su kama ma ƙananan sojoji kuraji. To alhamdulillah, wannan bidiyon yanzu da kun gani kaka a region Tillabéri ne akai wannan abin. Wannan bidiyon ken ya faru a region kin Tillabéri, amma ni ba ni da masaniyar wani gari ne gaskiyar magana, amma a cikin region Tillabéri ji kamar yadda muka samu labarin, kuma aka nuna cewa wannan dattijon an yi binciken shi, an ce mai dan shi na cikin ta'addanci, ya ce babu dan shi cikin ta'addanci, aka yi da shi ya kiya, kuma alhali ana labari sun samu bayanai na sirri, suka zo suka kama dattijo aka tsare shi saboda a samu bayanai. Kamar yadda na samu bayanan, suka tsare dattijon aka hana mai yin waya. Ana nan sai ga yaron ya zo daga daji da kayan hwadatai da bindigogin shi, dan na dattijon. To kuna ganin da yaron da dan duka uban duka babu wanda ba dan ta'adda ba cikin su. A nau gani duka yan ta'adda ne, duk su duka yan ta'adda ne. Duk wanda ya san dan shi na cikin wannan halin ya ƙyale shi ma dan ta'adda ne. Wallahi sojoji idan suka game duka bi su a kama sun yi daidai. Duk yadda kake dan da uba bai baya ka, kuma in ya baye ka ma a san duniya ta san cewa kai ya baye ka ne. Can abin da ya faru gare shi ya faru gare, amma ka haɗe kai da kai da ɗiya saboda abin duniya, ana kashe ubannan wasu, ana kashe ɗiyan wasu, ana kashe matan wasu, kuma wai kai ka sani kai.
Saboda abin duniya. To wa'annan duka 'yan ta'adda ne. Abin da za mu gaya mu jama'a kenan. Ko gobe muna gaya muku, wallahi sojan Nijar bai zama da bai tsaye akan region kin Tillabéri. Paske kowa ya san sarƙaƙiyar da ke ciki. Sarƙaƙiya ce saboda ta'addancin Tillabéri. Wallahi muna so ba ma so za mu bari a gai. Wallahi 'yan Tillabéri da yawa suke cikin wannan ta'addancin. Abin da kai wannan abin wannan wurin kenan. Tunda 'yan gari ba a cin gari da yaƙi in babu 'yan gari cikin shi. 'Yan gari sun haɗa kai da 'yan ta'adda, su ke ba su sanya ma, su ke mahita tare da su saura. Kenan duk 'yan ta'adda ne. Duka wanda ya bi ɗan ta'adda ɗan ta'adda ne, wanda ya ba ɗan ta'adda labari ɗan ta'adda ne. Kuma kuna ba su labari saboda a zo a kashe muku ƴaƴa, a kashe muku ƙanne, a kashe muku yanne. Jama'a, ya kamata mu yi hankali. Ko dabba ba ta yin wannan abin, wannan halin, wallahi halin dabba ba ta da wannan halin. Wanda za ka je ka ba wani maƙiyi labari ya zo ya kashe ɗan uwan ko ya kashe uban ko ya kashe ƙananka. Foki ya kamata mu waye haka nan, mu san menene duniya ta sa gaba, mu san inda duniya ta sa gaba yanzu. Bayani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wata kura ta taso tsakanin shi zuwa yau. Al'amin yayi wata magana wanda mu Al'amin ba ma tare da kai. Tun ba yau ba ma ba ma tare da kai. Saboda irin ɓaramɓaramar da kake zuwa kana farkowa, wanda abun da kake nan kana yi shine hasken mu. Abun da kake taɓowa shine hasken mu. Abun da kake shafa shine manufan mu. Yau ɗan Nijar ya san da cewa shi ɗan Nijar ne, wannan gwamnatin ce. Yau ɗan Nijar ya san menene shi, ya san wane ne shi, ya san menene gatan shi a cikin ƙasar shi. Wallahi a wannan mulkin kai bari in yanke ma labari ya koma dogo ko ya koma gajere. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da mu da jin daɗi a Nijar tun lokacin mulkin Baba Tanja ne an karaba uba da ɗa. Uba da ɗan nan ba su taɓa ganin juna ba sai a wannan mulkin na Abdulrahman Tchiani. Shin idan uba da ɗa sun ka haɗu, kana tunanin akwai uban da isa kuma ya raba su? Jama'a, question response babu. Shi yasa ne ba ma tare da kai yau, ba ma tare da kai gobe. Kuma ka canza tafiya, bakin ka ya zamo linzamin ka, billahi lasi. Dan munan ka hi ƙarfin mutum ya dune mu a social media ya ce mu maƙiyin ƙasa ne, sai dai ka ce mu masoyin ƙasa ne. Addu'a da komai ana yi muna saboda bi ƙasar mu da mun kasa. Tusfun Nijar tana iya ƙoƙarinta domin fahimtar da mutanen ƙasar Nijar baki ɗaya, musamman idan wani abu ya taso wanda zai kace ce ku ce. Tusfun Nijar tana ta farko wanda za ta fito ta yi magana akai. Idan abu ne na ci gaba, Tusfun Nijar tana magana akai. Amma kuma yau an tashi ana cewa wai mu duka ana zargin mu da wani abubuwa, wai hassayen mu, wai ake zaton wai za a iya sayan wai Mubarak Nijar, wai ni menene gare ka wanda kai zaka isa yin shi? Menene gare ka? Mulkin Abdurrahman Tchiani ya mana komi. Me kake takama da shi da zaka isa Tusfun Nijar? Wane ne kai da zaka isa Tusfun Nijar? Wane ne kai da zaka isa mamba na Tusfun Nijar? Bidiyon ya ban dariya kuma ya ban tausayi kuma ya ban takaici. Takaici na a nan shine taɓa gwamnatin CNSP. Al'amin, ka yi kuskure babba taɓa wannan gwamnatin da kai, kuma mu ba ma tare da kai yau, ba ma tare da kai gobe. Billahi lasi, ka canza tafiya in za ka canza. Idan ba za ka canza tafiya ba, bakinka dai ya zamo linzaminka. Ka san bakinka kwaɗo, ka san yadda za ka yi magana kuma a kai. Vive le Niger, vive Abdurrahman Tchiani. Kuma sannan mu mun san da cewa ana neman Tusfun Nijar da wannan laifin ne da duk wasu abubuwa dai bala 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 bala. To gashi mu dai manufan mu ce, kai ka sani ba sai na gaya maka ba, Allah shi ne masani. Bala da ɗan adam yau duk abin da kai shekara 100 kana alkhairi, rana guda sai ka gani abin da ke duk ya zube, ko ba haka nan ne ba? To mu tafiyar mu alkhairi ne gaban mu, kuma mu wannan gwamnatin ma kai abin ma a bar shi a zuciya kawai. Ka ji duka abin da zaka yi ma kai. Al'amin da ya ɓaramɓara mashi ku bi shi, amma ku daina hitowa kuna cewa mu duka. Me yasa za ku mana haka? Shin kun yi mana adalci? Haba jama'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana, zan tura wanga sako musamman zuwa ga abokanmu na waɗanda muke ba da saƙonni, muke maganganu akan social media, waɗanda ake kira 'yan gwagwarmaya ko menene. To da Allah ya kamata mu dinga yi ma juna adalci. Duk yayin da aka ce wani abu ya faru, in aka fito aka yi magana, musamman wanda abin ya faru gare shi ya fito ya nuna cewa eh, tabbat ya yarda abin da kuka faɗa gaskiya ne, ya yi ba daidai ba, kuma yana roƙon gafara, ya daina wannan abin da yi kuskure ne, to ya kamata mu karɓi wannan abun. Ku daina ƙoƙarin cewa sai kun bijirar da mutum akan abin da yana dama akan shi, kun dawo da shi akan hanya. Duk yayin dan uwan ku ya kuskure, ya fito ce muku ya kuskure, to ku yi ƙoƙari ku nuna mai cewa gobe kada ya ƙara wannan abun, a koma ai gyara. Amma idan aka ce abu ya faru, muka zo muka dage tabbat sai mun ci mutuncin mutanen, duk da ya fito ya nuna cewa eh, ya kuskure, An kire shi, an mishi maganganu, an nuna mai cewa kuskure ne, kuskure ne, ya amince kuskure ne. Ya kamata mu dinga mu juna adalci a hakan. Duk wanda yake akan social media, dukkan kwana ma kuna ko banza duhi, mafi yawancin kun yi abin da ba daidai ba. Babu wanda yake cewa zo social media duk abin da ya daidai ne. Mafi yawanci sun yi kurakurai waɗanda bai kamata ma a ce an yafe musu ba, amma kuma za a zo a manta da wannan abun. Shine duk wanda wani ya yi kuskuren ma bai yarda ya kuskuren ba, kuma haka aka ƙyale shi. Amma wanda ya kuskure aka nuna mai ya yi kuskure, ya yi ba daidai ba, amince ya yi ba daidai ba, to ya kamata mu dinga tausasawa, mu dinga sanin kuma me ya kamata mu yi. Yanzu magana gada an kai tun kwanaki ta ɗau ɗan kwanaki 2, har ma ya fito ya bidiyo ya nuna cewa eh ya kuskure, amma an ƙi yarda, ana fito ana tunzara shi, dole ana son a dawo da shi hanya ya ci gaba da yi. A dama ba mu da wani buri illa mu samu wani abu na hayaniya, na iskanci, na shirme mu kama mai ta yi. Duk yayin da ya abu muka fito muka nuna mai cewa ya ba daidai ba, dama menene abin? Duk abin da kaga an yi ba daidai ba, ka fito ka ce an yi ba daidai ba, ga daidai. Idan mutumin ya kiyaye tsaya akan abin, lalle tabbas gaskiya ne, to wannan duk abin da an kai a haka ne shi so. Amma duk yayin da aka zo aka yi tsaye aka ce a mutum ya yi kuskure, ya amince ya kuskure, to ya kamata a dinga tunani, a san kuma sanin abin da ake yi. Eske kuna ganewa? Kun yi partager la famille, muna tare. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.